Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci.
Insha Allahu ta'ala in za mu tattauna a karo na shida game da yaƙin Falasɗinawa da Isra'ila wanda ya bayi ga salwantar da rayuka masu yawa, wanda kawo yanzu an ce an kashe Isra'ilawa, wato Yahudawa, sama da mutum 1,200, sun tafi kimanin mutum 1,300, iya abin da aka iya lissafa kenan, yayin da aka kashe Falasɗinawa kimanin mutum 1,000. Ba shakka abin ya ƙazanta, ya ƙara muni daga jiya bayan da Isra'ila ta yi mummunar ruwan wuta a kan birnin Gaza. Daga baya su ma Falasɗinawa suka ci alwashin kai martani, inda Kata'ibul Qassam, rundunar sojin Al-Qassam, wato Izzuddin Al-Qassam, suka ci nasarar harba rokoki a jiya a matsayin martani kamar yadda muka gabatar muku, kuma suka ce so mun taɓa ne. Kuma daga baya ainihin bayan harba rokokin wanda ya mummuna ɓanna ga Isra'ila, shugaban jagorar Abu Ubaida ya fito ya ce suke da alhakin kai wannan hari kuma su mun taɓa ne, kamar da dai muka gabatar muku a jiya. To a yau an wayi gari da abubuwa muhimmai waɗanda za mu tattauna a kansu a taƙaice. Daga bisani za mu yi tsokaci game da tarihin zuwan su wato Yahudawa zuwa ainihin Filistin da yanda suka zo a matsayin 'yan gudun hijira, kuma ƙarshe yanzu suka zama su ne 'yan asalin ƙasa, masu gurin kuma suka koma baƙi. Aka haifar da ƙasar Isra'ila a cikin Falasɗinu, wanda hakan abin mamaki ne a ce an haifar da wata ƙasa a cikin wata ƙasa, kuma ƙasar da aka haifa tana neman ta ƙaryata samuwar asalin ƙasar gurin. Wannan wace irin drama ce, wani irin wasan kwaikwayo ne? To za mu ba da tarihin zuwan su da yadda Ingila da sauran ƙasashen duniya masu faɗa aji suka ƙarfafi Isra'ila har abin ya kawo haka. A safiyar yau an tashi da munanan har-hare wanda Hezbollah suka aika a Isra'ila, wanda hakan ya bayi ga mummunar ɓanna. Bayan harba waɗancan miyagun makamai, dakarun Hezbollah sun fito fili sun afka kan dakarun Isra'ilawa, inda aka fafata wato mummunan faɗa tsakanin wato mayaƙan guda biyu, wanda zuwa yanzu suna cikin yin gwamurzu. Isra'ila ta shelanta kai farmaki akan sansanin Hezbollah, inda suka fahimci daga nan ne aka harba waɗancan rokoki masu hatsari akan wato al'ummar ƙasar, wanda hakan ya kashe fararen hula da mata da ƙananan yara masu yawa. Hakan ce ta sa Isra'ila ta ce ta gano wannan maɓoya, ta kai mummunan farmaki akan Hezbollah a matsayin martani. Baya ga haka, ƙasar Isra'ila ta sanar da isowar jirgi na farko na tallafin ƙasar Amurka ɗauke da makamai da dakaru domin taimakawa Isra'ila wajen ganin ta shafe Hamas daga ban ƙasa. Duka waɗannan batutuwa na faruwa a daidai lokacin da Gaza ke ƙara faɗawa cikin mawuyancin hali sakamakon miyagun hararen da Isra'ila ta kai a kan Gaza a jiya, wanda hakan ya bayi ga yawaituwar marasa lafiya waɗanda ake ta kai su asibiti, har ma asibitin ya cika, inda ma'aikatan jinya suka tsoratar da cewa daga nan zuwa ɗan wani lokaci kayan aikinsu za su ƙare, daga nan ko ba su san abin da za su yi ba. Haka zalika, wata jarrabawar sakamakon takunkumin da Isra'ila ta sanya wa Gaza na datse mata ruwa da wutar lantarki da abinci, an faɗa cikin mawuyancin hali, inda aka ce zuwa 'yan sa'o'i da ba su wuce 12 ba, man da suke amfani da shi a cikin Gaza zai ƙare, fetur zai ƙare, ƙarshe za a faɗa cikin mummunan duhu a cikin ƙasar. To fa abin da ake gudu ya riga ya fara faruwa, domin kuwa man fetur ɗin ya ƙare. Yanzu halin da ake ciki, ana cikin halin matsi na rashin ruwa da rashin wato wutar lantarki wacce da ita ake amfani wajen gudanar da sauran kayayyakin more rayuwa. Haka zalika, takunkumin Isra'ila akan Gaza bai taƙaita a nan ba, ta datse dukkan wani wanda gami da dakatar da dukkan wata ƙasa wacce take yunƙurin kai musu tallafi na abinci da magunguna da sauran kayayyaki da suke buƙata. Ƙasar Misira ita ce akan gaba wacce ta bugi ƙirjin za ta taimaka Gaza, sai dai ta fuskanci barazana daga Isra'ila, inda Isra'ila ɗin ta ci alwashin cewa za ta kai mata farmaki matuƙar ta ce za ta ba wa Falasɗina tallafi. Sai dai ƙasar Misran ta yi watsi da wannan barazana ta Isra'ila, inda aka aika da wasu motoci maƙare da kayan abinci da suturu da kuma magunguna domin a shigar da su Gaza don tallafa waɗanda wanda mummunan tsautsayi ya ritsa da su. Duk irin wannan danniya da ake wa Falasɗinawa, har yanzu ƙasashen Turai waɗanda suke da faɗa a ji sun ja bakinsu sun yi shiru. Ba wanda ya fito ya ce ya yi Allah wadai, babu wanda kuma ya nemi da ko da a tsagaita wuta ne ta hanyar tattaunawa, sai 'yan tsirari daga cikinsu. Sai dai ƙasar Rasha, China, Turkiya, Da kuma Sarkin Jordan Abdallah da sauran shugabanni sun nuna rashin jin daɗinsu game da wannan abu da yake faruwa. Inda Sarkin Jordan Abdallah yake cewa abin da zai kawo ƙarshen wannan matsala shine a ba Falasɗinawa 'yancin kafa ƙasarsu ta ainihin wato Filisɗinu, sannan kuma a ba su yankin Kudus a matsayin babban birnin su, wanda kuma haka yake a asali, aka yi musu fin ƙarfi. Yayin da shi ma shugaba Putin abin da ya kirari kenan, cewa kawo ƙarshen wannan matsala wato zai kasance ne ta hanyar ba Falasɗinawa 'yancin kafa ƙasarsu. Haka na China ya faɗi, haka shi ma na Turkiyya ya faɗa, tare da yin Allah wadai da abin da Amurka ta yi na ba da tallafi ga ainihin Isra'ila tare da turo jirage na yaƙi game da dakaru, duk da cewa ko Isra'ila ɗin na kashe dubban mutane a Gaza. Me yasa bata ba Gaza, wato Falasɗinawa, dakarunta ba domin su kare kansu daga farmakin da Isra'ila take kai musu? Baya ga haka, shugaba Putin ya nuna takaicinsa ƙwarai game da abin da yake faruwa na kashe fararen hula da mata da ƙananan yara waɗanda ba su ci ba su gani ba tsakanin Falasɗinawa da Isra'ilawa. Haka zalika, Putin ya gargaɗi cewa wannan yaƙin zai iya faɗaɗa ya haura tsakanin Isra'ila da Falasɗinawa, ya wuce tsakanin Isra'ila da Falasɗinu, ya shafi ƙasashen da ke maƙwabtaka, wanda hakan zai iya zama ƙofa zuwa ga faɗa duniya cikin rikici mai muni. To 'yan uwa masu kallo, bayan waɗannan takaitattun bayanai game da abubuwan da suka faru a yau game da ainihin wannan yaƙi na Falasɗina da Isra'ilawa, wanda insha Allahu ta'ala a shiri na gaba za mu sake kawo muku wasu sababbin abubuwan waɗanda suka samu. Yanzu kuma bari mu cika muku alƙawari kamar da muka faɗa cewa za mu yi bayani game da takaitaccen tarihin mamayar Isra'ila a Falasɗinu da yadda kuma ƙasashen Turai suka nuna son kai aka ƙirƙiri aka kuma haifar da ƙasar ainihin Isra'ila a cikin Falasɗinu, har ta kai ga yanzu kuma ake nema a shafe Falasɗinawa ma ya zama na cewa su ne baƙi, ba su da tarihi, ba su da asali a wajen. Allah ya kyauta. A shekarar da ta gabata mun yi shiri na musamman akan wannan a daidai lokacin da muka yi gabatar da shirye-shirye game da yaƙin Rasha da Ukraine. Ba ma buƙatar sai mun maimaita bayani a nan, bari mu ɗauko muku wancan bayani da muka yi inda muka ba da tarihin yadda wannan al'amari ya kasance a taƙaice. Mun gabatar da wancan shiri ne tun a ranar 24 ga watan Septemba shekara ta 2022 kamar da kuke gani a cikin wannan hoto. Saboda munasabar wannan tarihi da halin da ake ciki, na ga ya kamata a ce mun gutsuro gabar mun maimaita ta a nan domin waɗanda ba su san tarihin ba su sani, waɗanda suka sani su ƙara tunawa.
'Yan ƙasar Filistin suna matuƙar fuskantar barazana, ana tozarta su, ana ci musu mutunci, a kashe na kashewa, a tozarta na tozartawa. An kama wasu an ɗaɗɗaure ba tare da haƙƙi ba. Daga cikin ta'addancin da aka yi musu tun a baya har zuwa yanzu kuma yake maimaituwa, amma kuma duniya ta yi shiru a kai. Daga cikin ta'addancin da aka yi waɗannan bayan Allah da azumi suna gabatar da ibada, aka shiga masallaci aka kama su da duka ba ji ba gani, aka ɗaɗɗaure su, aka kwakwantar da su saboda wulaƙanci. Akwai wani kilif da aka sanya na wata mata wacce tana tafiya bata aikata komai ba, wani sojin Isra'ila ya bi ta yana duka. Haka wani bawan Allah yana sallah, sojin Isra'ila ya zo sa kafa ya hambare shi. Duk wannan ta'addancin da ake musu, a zo ana harbin su da tear gas, suna ibada, suna bauta, ba su da ko kwari da baka ko wuka a jikinsu, ba su da komai. A zo ana harbin su da manyan, ana ɗauke da manyan bindigu, ana harba musu tear gas, ana dukan su, ana zaluntar su. Tama abin mamaki, duk wannan abubuwan da suke faruwa, kafafen yaɗa labarai na ƙasashen Turai ba sa kiran wannan da cewa an tozarta su ko an keta haƙƙinsu. Hakan nan wani bawan Allah yana sallah, wani sojan Isra'ila ya zo ya sa kafa ya hambare shi. Akwai bidiyoyi kala-kala da na ci karo da su waɗanda idan muka sanya su sun saba doka. An tozarta su, an ci mutuncinsu, an wulaƙanta mata. Amma abin mamaki, duk wannan ta'addancin da Isra'ila take, abin mamaki manyan kafafen yaɗa labarai na ƙasashen Turai, na cikin Turan da waɗanda suke wakiltar su a wasu ƙasashen, ba sa kiran wannan abin da sunan cin zarafi ko tozarta. Haka jaridu na Turai da yawa abin da suke cewa an yi karan batta ƙarfe tsakanin Isra'ilawa da Filisɗinawa. Ba shakka wannan son zuciya ne, kuma abin da yake faruwa a yanzu na yaƙin Rasha da Ukraine shi yake fassara son zuciyar mutanen a fili. Tare da kasancewar Putin ya yi amfani da makamai manya-manya wajen kai hare-hare akan Ukraine, to amma ita ma Ukraine din tana amfani da ƙarfin sojinta da ƙarfin makamanta domin ta kare kanta. Tana kashe dakarun Rasha kamar da su ma Rasha suke kashe musu dakaru. Mun dai ji cewa har Ukraine ta samu ta kwato su yankuna da ainihin wato ko Rasha ta ƙwace. Tafi mamaki, duk wannan karan battar karfen da suke, ba sa kiransa da suna karan battar ƙarfe. Ba sa cewa ana wato gumurzu tsakanin Ukraine da Rasha, a cewa suke ana tozarta Rasha, tana tozarta Ukraine. To waɗancan waɗanda sojojin Isra'ila suke wa ta'addanci, su sojoji ne, su ba fararen hula ba ne, amma cewa suke an yi karan battar ƙarfe. Dan ka gane siyasar 'yan jarida a wannan lokacin, ana amfani da su ana yakar al'umma. Shi yasa akwai abubuwa da yawa a cikin abin da yake zuwa na rahotanni game da yaƙin Rasha da Ukraine, ƙaryayyaki ne, tatsuniyoyi ne. Ana ƙoƙari lallai ne a nuna cewa ana wato ko Rasha tana ta'addanci ko tana zalunci akan Ukraine, amma kuma duk da haka ba ta cin nasara. Ana ɓoye abubuwa da yawa. To wannan ba shine mahallin da za mu yi magana ba. Magana za mu yi akan ta ya aka yi ƙasashen Turai, Ingila, Faransa, Amurka suke ɗaurewa Isra'ilawa gindi, suke cin mutuncin al'ummar Falasɗinawa. Sun rusa gidaje, hatta masallacin Baitul Maqdis bai tsira ba. Akwai wani hoto da na gani sun kakkarya ƙofofi da tagogi. Abubuwa da yawa dai na cin zarafi, banda wanda suka yi a cikin dogon tarihi. Idan muka duba, za mu ga cewa Yahudawa zuwa suka yi Filistinu a matsayin 'yan gudun hijira asali. Daga gudun hijira, tafiya ta tafiya, suka yi ta taruwa, suka yi ta taruwa, har suka mamaye yankin, suke da'awar cewa su ne 'yan asalin gurin. Fikirar tashin Yahudawa daga yankin Turai su koma wato ko Siriya ya samo asali ne daga wani ɗan jarida mai suna wato Theodor Herzl. Duk wanda zai maka magana zai ma magana akan wannan Bayahuda. An ce ɗan jarida ne, shine fara kawo tunanin ya za a yi Yahudawa su ƙwaci 'yancin kansu daga tozartawa da cin zarafi da suke fuskanta. A cewarsa, yankin da suke zaune suna fuskantar tsangwama daga ƙasashen Turai. Wannan mutum mai suna Theodor Herzl ya kira wani gangami, taro na gangami, inda Yahudawa suka haɗu suka yi mitin. Ba su samu wani guri da ya kamata su nufata ba sai wato ko Filistin. Suka sanya Filistin ita ce target ɗinsu, nan ne wajen da za su ƙwace a matsayin wajen zaman su. Duk da yake kafin haka wasu sun yi gudun hijira sakamakon tsangwama da suke fuskanta a cikin ƙasashen Turai, sai suka fara ainihin wato ko guduwa suna tafiya can Filistin ɗin. Kuma Filistina suka karɓe su, suka karrama su, suka ba su muhalli a matsayin 'yan gudun hijira. To yanzu dai an nufaci ƙasar su, ana ƙoƙarin sun nufaci ƙasar su, suna ƙoƙarin ƙwace ta. To daga nan gurin sai wannan mutum mai suna Theodor Herzl ya rinka bibiyar wasu ƙasashe irin su Turkiya, irin su Ingila, irin su Faransa, yana neman haɗin kansu akan wato a sa wasu mazauni na dindindin. Gwamza yaƙin duniya na farko wanda aka yi 1914, ƙasar Turkiya tana cikin ƙasar da aka ci da yaƙi, tana cikin ƙasashen da aka ci da yaƙi. Hakan ne yasa ƙasashen da ke ƙarƙashin ta irin su Siriya da sauransu suka koma ƙarƙashin Faransa da ainihin wato ko Ingila, domin wannan yankin su suka ci su da yaƙi, Faransa da Ingila. To daga nan ne Faransa da Ingila suka keta wannan yanki gida. Bisa kaddara Ubangiji subhanahu wataala, sai Filistinu ta faɗa ƙarƙashin ƙasan Ingila. To nan ne fa ƙasar Ingila ta samu dama ta mulki ƙasar Filistinu, har ta samu dama da ta ɗaure wa Filistinawa, Isra'ilawa gindi, suke cin karensu ba babbaka, suke aikata duk abin da suka dama akan Filistinawa a cikin wato kuma Filistinu. Wani abin mamaki, tare da kasancewar Sarauniya Elizabeth ita ce kan gaba wajen ɗaurewa Isra'ilawa gindi a wajen yin wannan mamaya a ƙasar Filistinu tare da yin wannan ta'addanci, ƙasashen musulmi da dama a yanzu bayan ta rasu aka samu wasu suke alhinin rasuwarta. Har ma da wani yake cewa yayi mafarki ya ganta aljanna kaza da kaza. Ban san me ta tsinana masa ba, wacce ta yi mulkin mallaka a ƙasarka, duk musibar da kake gani a ƙasarka ita ce sila. Abin da ke faruwa a Filistinu kusan ita ce sila, amma haka kake nema ta gafara Allah, kake tunanin cewa ta tsira. Muƙaddara ma kafiri zai shiga aljanna, to kuma abin ya hada da shirka da Allah subhanahu wataala. Allah ya kyauta. To ganin sun samu dama, sun samu iko akan su, daga nan suka fara tunani bayan shekaru 3 ya za a yi masu yanta Yahudawa ya zama da suna da wato ko mazauni na dindindin a cikin wato ko ƙasar Filistinu. Wannan ya faru bayan shekaru 3 da yaƙin duniya na uku, 1967. Sun ci nasarar yin abin da suka tsara, inda suka zo suka samu haɗin kan Majalisar Ɗinkin Duniya da wasu manyan ƙasashe na Turawa, da kuma goyon baya da suka samu daga wasu daga cikin munafukai na cikin gida. Bayan samun wannan goyon baya ne Ingila ta shelanta cewa ta ayyana Filistinu a matsayin mazaunin Isra'ila na dindindin. To fa nan Isra'ila suka samu dama suka yi ta sadada cikin ƙasar Filistin, wanda a da yawansu a cikin ƙasar lokacin da aka yi yaƙin duniya duka ba su fi wato ko kaso ba su kai kaso 1 cikin 10 na mazauna cikin yankin ba. Waɗanda suka je 'yan katsirari ne kuma a matsayin 'yan gudun hijira. To yanzu sun samu ɗaurin gindin ƙasashen Turai, Ingila ita ta kai su Filistinu, suka samu gindin zama. To tun daga nan suka yi ta mamaya, suka yi ta mamaya, aka zo aka yi wani kaso Ina zaton a 1948 ne da 47 aka kekketa waɗannan yankuna, aka zo a wato ko aka raba Filistinu gida biyu ko gida uku. Aka raba kaso na farko aka bawa Isra'ila, aka ce nasu ne. Kaso na farko aka bai wa Filistina, aka ce nasu ne. Kaso ɗaya kuma na Majalisar Ɗinkin Duniya ne. Abin mamaki, kaso 55 daga cikin kason da aka yi ya shiga cikin kason Isra'ila ne. Ita kuma Falastinawa suna da kaso 44. Kaga son kai kenan. Kaga mafi yawan yankin ƙasar ya koma hannun Isra'ilawa kenan. Ita kuma Majalisar Ɗinkin Duniya ta warewa kanta kaso ɗaya. Wannan kaso ɗin da ta ware yankin birnin Kudus ne, wanda a nan Baitul Maqdis yake. A zahiri za a ga kamar alƙalanci ne yasa Majalisar Ɗinkin Duniya ta bar shi a ƙarƙashin ta. Ba na Filistinawa ba ne ba, ba na Isra'ilawa ba ne. Duk wanda zai shiga, zai shiga birnin Kudus ne a ƙarƙashin ikon Majalisar Ɗinkin Duniya, saboda wannan masallaci na Masjidul Aqsa da yake wannan waje. To amma menene biyo baya? Yau da gobe tafiya tana tafiya. An yi yarjejeniya, an gama komai, sai Isra'ila suka ci gaba da yaƙar Falasɗina, suna ƙwace yankunansu. Hakan ce ta sa ƙasashen Laraba ba su gamsu da wannan ba, ba su yadda ba, sun yi martani game da wannan ƙwace da aka yi da wannan tsari da Faransa a Ingila ta zo da shi. Sarkin Masar na wannan lokaci ya yaƙi, sun yaƙi da Isra'ila. Yaƙin da aka yi 1967. Sannan sarkin Masar ya samu taimako daga sojin Jordan da sojin Syria, suka haɗe gwiwa suka yaƙi Isra'ila. Sai dai kun sani Isra'ila tana ɗaurin gindi daga Faransa da Ingila da Amurka da wasu daga cikin ƙasashen Turai. Hakan ce ta sa yaƙin bai wa Masar daɗi ba. Dole Isra'ila ta karya Masar, ta ci nasara a kanta. To bayan nan ma sun ƙara wani yaƙin a 1970 da wani abun, 1970 da wani abu sun ƙara gwabza, ina da ji 1978 ne. To haka dai yaƙuƙuwa suka ta faruwa har aka zo aka yi yaƙin 1982, wanda shi kuma wato ko ƙasar Lebanon ita ce ta so ta kwaci haƙƙin Filistina a wajen Isra'ila. Nan ma dai Isra'ila ta samu taimako daga waɗancan manyan ƙasashe na Turai, suka karya wato ko suka karya waɗancan Larabawa. To tun daga wannan lokacin mamayar Isra'ila take ta ƙarfi, take ta ƙarfi, duk da yake an yi zama na yarjejeniya tsakanin waɗannan Filistina da Isra'ila don a ga an kawo ƙarshen fitintunu, amma dai haka ake ci gaba. Kullum Isra'ilawa cikin kashe Filistina suke, kullum cikin zalunta su suke, suna yi masa ta'addanci. Ta'addancin bai kare ba har sai da suka zo ma suka shelanta cewa birnin Kudus ya zama babban birnin Isra'ila. Wannan ne yasa Filistina suka ƙi yadda aka yi ta wato koyin wannan hare-hare tsakaninsu, tsakanin sojojinsu da nasu. To yanzu a halin da ake ciki fa, har yanzu maganar da nake muku, kullum ana zaluntar mutanen nan. Yanzu haka magana a yau ɗin nan na gani suna zanga-zanga, suna zanga-zanga game da zaluncin da Isra'ila take musu. Idan muka duba a cikin wancan tarihi, daga cikin yunkurin da Isra'ila ta yi na mamayar Filistino ta ƙwace zama yankinta, sun kori mutane kimanin mutum 750,000 Filistinawa. Sun kore su tsakanin 1949 zuwa 1900 da ainihin wato ko 56, kimanin mutum 700,000 suka kora. Sannan daga baya suka zo suka ƙara korar kimanin mutum 300,000. Sannan sun zo waɗanda suke akwai waɗanda suka riƙa gudun hijira domin azabar da suke fuskanta daga sojojin Isra'ila. An ce sun kashe mutum 2,000 a tsakanin 1949 zuwa 1956. Sun kashe mutane 'yan gudun hijira fararen hula waɗanda ba su ji ba su gani ba, sama da mutum 8,000 sojojin Isra'ila. Duk fa wannan abin da ake, duniya tana kallo, Majalisar Ɗinkin Duniya, duk manyan ƙasashen Turai suna kallo, duk wata hukuma ta kare haƙƙin ɗan adam ta ƙarya tana kallo, amma kuma ta sa ido. Amma a haka ɗin kullum jifan su ake cewa ake su 'yan ta'addan.
To in wa masu kallo, mun ji irin fin ƙarfin da aka nuna Falasɗina tun farko. Mun ga yadda Turawan mulkin mallaka suka kyakketa Falasɗinu ketawa ta san kai, wanda kaso ne aka yi da yaƙin cancanta a kira shi da suna tilka idan qismatun diza. To kaso ne na zalunci. A ce an zo yankinku daga gudun hijira, kuma a zo a nuna an muku ƙarfa ƙarfa, dole sai kun ba 'yan gudun hijira damar sun kafa ƙasa a cikin ƙasarku. Bayan kuma an yi hakan, ƙarshe ma aka zo aka ce ga wani kaso ba naku ba ne, ba nasu ba ne, wannan yankin baya cikin naku, baya cikin nasu. Kuma ƙarshe wanda aka ce baya cikin naku, baya cikin nasu, aka zo aka ce nasu ne, nan ne ma babban birnin su. Kuma duk da haka ba a haƙura ba, aka zo aka ci gaba da mamayar kaso ɗayan da aka ba muku. Ƙarshe ana so dai a kore ku da ƙarfi da yaji, ya zama da cewa an ƙwace wannan guri. Abin tambaya a nan shine, shin wannan buƙata da Isra'ila take da ita da manyan ƙasashen duniya Buƙatar su za ta biya? Domin take-taken su da yanayinsu a siyasar su ya nuna me suke nufi. Abu ne a fili, so suke su ga bayan Falasɗinawa, so suke nan gaba a ce babu wata Falasɗinu, babu wata Siriya sai Isra'ila. A ce kawai Isra'ila ita ce kawai, sai zama na cewa Falasɗinawa kawai su zama tarihi ne da an taɓa yin su a wannan yanki, amma kuma da ƙarshe babu su. Wannan shine abin da suke nufi. Kaga kuwa wannan buƙatar tasu buƙata ce mai hatsari. Shin za ta biya kuwa? Idan ba za ta biya ba, menene abin da zai hana ta ta biya? Amsar wannan tambayar za ta zo a cikin shiri mai zuwa insha Allahu ta'ala. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu lafiya da zama lafiya, ya mana maganin abin da ya fi ƙarfin mu. Wa sallallahu baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.